Bismillahir Rahmanir Rahim, da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Saƙar Gizo, kashi na 17. Na kusa minti 10 tsaye kafin Antin da ta gama share tsakar gida, ta share ɗakin su Yusufa da suka tafi makaranta. Mama ko ina jin muryarta a falon da ya zama na baba, da alama hira suke. Buɗe ƙofar ne a hankali na fito, kai tsaye na shiga kicin da ke a buɗe. Na zaro wuƙar da ke cikin set ɗin wuƙaƙen da ke kan kicin cabinet. Shi ne babba a cikin wuƙaƙen har da gidansa. Na fito daga kicin ɗin da sanda na fice daga gidan. Na tsaya na soka wuƙar daga ƙuguna, roba sikin ɗin jikina ya riƙe wuƙar. Na ɗauki hanyar gidan Hamud. Idan har gidansa da na sani ne a nan suke zaune, na san zan samu Amatu a can. Idan ban same ta a can ba, zan tafi gidansu. Wallahi yau duk inda Amatu ta shiga sai na nemo ta. Zan kashe ta na kai kaina police station. Zan gwammaci na ƙare rayuwata a kulle, ko ma kashe ni ne ai. Amma wallahi sai na kashe Amatu da hannuna. Abin da ta min, kashe ta kawai zan yi na ji sauƙi a zuciyata. Duka ko sumar da ita ba zai min komai ba. Cutar da ta min yayi yawa da ba zan iya yafewa ba. Da nisan unguwar su Hamud ban gani ba, haka na je a ƙafa. Burina kawai na ga wuƙan nan a jikin Amatu. Ina shiga layin gidan Hamud, na saki ajiyar zuciya. Dan daga gyaran da aka yi wa gidan zuwa fentin da aka yi wa gidan, na san zan samu Amatu a ciki. Amatu. Wani irin ƙiba ta ƙara ta yi wani fresh saboda kwanciyar hankali da ta samu. Cikin jikinta, jinsa take yi tamkar ƙwai. Dan tunda ta samu cikin, Hamud ya ƙara zage dantse wajen bata kulawa da soyayya da ta san dole yake nuna mata. Dan a yanzu ta bi saka damuwa a ranta ne, da kullum sai sun yi faɗa da shi. Dan har gobe yana yin abubuwan da ke nuni da har gobe yana ƙaunar Bintu. Kawai abu ɗaya da ta sani, yana ƙoƙarin faranta mata, ya kuma ɓoye soyayyar da yake wa Bintu. Komai na tafiya mata yadda take so, kawai Hamud sai ta yi da gaske da dabaru yake saduwa da ita. Abin na matuƙar ƙona mata rai, babu yanda za ta yi ne. Dan za ta rungume shi bacci ya ɗauke ta, amma za ta iya farkawa ta ga ya haɗa ta da fulo. Idan ta fito sai dai ta gan shi a ɗakinsa ko a falo a kwance. Yayin da Jawahir ke ce mata kar ta damu, tunda ta samu ciki. Ila tana haihuwa shi kenan zai manta da wata Bintu gaba ɗaya. Kuɗaɗen mashin ɗinta guda biyu duk ƙarshen sati ake saka mata. Don waɗanda suke mata aikin ba sa mata wasa. Don daga lokacin da ta siya zuwa yanzu ta canza su sun kai su huɗu. Da ka mata wasa za ta kira Muktar da suke mutunci da shi, da za ta iya cewa shi kaɗai ya san tana da dukiyoyi, ta kuma ɗora shi akan komai. Don shi take kira akan lafiyar filinta da kuma mashin ɗinta. Sai Hamud ya fita take kiransa ta ji dai babu matsala. Dama ta ce masa kai ya ringa kiranta idan ba ita ce ta kira shi ba. Shi kansa ma bata nuna masa nata ba ne, saboda kar ma ya sa rai za ta ba shi wani abu. Har gobe akan dukiyar yayarta ce da ke Saudiya. Idan aka sa mata kuɗinta a account sai ta goge alert ɗin saboda kar Hamud ya gani. Wani zubin ma ba ta gogewa saboda ko da wasa Hamud baya taɓa mata waya, ko ringin yake baya leƙa waya. Hakan ya saka mata saki jikinta take iya takunta saboda kar Hamud ya san tana da kuɗaɗe. Ganin ma bai taɓa wayar ya saka ta daina goge alert ɗin. Ƙaunar da take wa Hamud ya saka ta ce masa ta yafe masa kuɗin da ta ranta masa. Ta nuna masa akwai ragowar kuɗi a wajenta. Za ta saro hijabai ta riga siyarwa. Don haka kawai Hamud ya ɗaga hankalinsa ya dage da neman kuɗi wai don ya biya ta. Amma Hamud ya dage akan sai fa ya biya ta, ba zai karɓa kyauta ba. Ai ba agreement ɗin da suka yi a tsakaninsu kenan ba. Tana ji tana gani Hamud duk kuɗin da ya samu sai ya bata. Har kuka ta masa ta nuna masa ba akwai ragowar kuɗin da za su ishe ta ta jajarin. Hamud ku ya ce bai yadda ba sai ya biya ta. Akan dole ta haƙura don a inda take jin ƙaunar Hamud gani take a gaba idan ya kamu da santa za ta iya raba kuɗin ta gida biyu ta bashi rabi. Dama ɗan samu nutsuwa tunda dama shi aka ce ta bawa kuɗin. Tana mamakin halin Hamud da baƙar zuciya duk da bashi da ko sisi. Ko wani mai kuɗin ba zai yi abin da ta ga Hamud na yi ba. Hakika Allah na santa da ya bata shi a matsayin miji. Da a ce Bintu ta san zai iya bata wannan kulawar, ta san da ba za ta yi gangancin auren wannan alhajin ba. Hamud ga kyau, ga tsafta, ga kula da gida. Don a haka ma duk da kuɗinta ba wani hidima da take yi wa kanta, komai shi yake yi. Zai iya fita aiki duk kuɗin da ya samu ya bata, sai ya ɗauko takardar da yake zuba lissafi, ya rubuta nawa ya bata, ya ce saura kaza da zai bata. Kuma ba laifi yana ƙoƙari ya ga yayi hidima a gidan, ko da kuwa babu yawa. Ba mai kuɗi ba ne, amma akwai zuciya. Duk rashin kuɗinsa yakan ɗan siyo naman miya, ɗan furut da ba a rasa ba. Duk ranar da bai shigo da komai gidan ba, to bai samu kuɗi ba ne. Idan ta ga an kwana biyu bai shigo da abu ba, da saurin ta take amfani da kuɗinta wajen siya ta yi girkin. Amma idan ya dawo haka zai dage da mata faɗan baya so. Hau na zubin ya nemi ya ce mata, tana so ta ce ba za ta iya haƙurin cin abinci na rana ɗaya ko biyu idan ba nama ba. Idan tana siya da kuɗinta tana nufin ya gaza kenan. Yanda yake nuna ɓacin ransa ya saka ta dina ɗin. Idan ya kawo sai ta yi abincin, idan bai kawo ba sai ta ci a haka.
Hamud dai ba za ta kira shi da talaka ba, don yana iya bakin ƙoƙarinsa wajen yin duk wata hidima da ta dace. Ko kaɗan baya bi ta kan kuɗinta, ko da ta ce fa akwai kuɗi a hannunta. Abin han mamaki yake bata, dan da a ce babu wannan kuɗin da ya ɗora wa kansa na sai ya biya ta. Hidimar da zai na yi sai an yi tunanin mai kuɗi take aure. A yanzu ba ta yi wa Hamud kallon talaka, mutum ne shi mai zuciya, duk abin da bai fi ƙarfinsa ba yi yake yi. Burinta yanzu kawai ta siya zuciyarsa ta hanyar kyautata masa da kuɗinta, inda zai ƙara yabanta ce ita ɗin ta gare ce. Sai dai Hamud duk bai bata wannan damar ba. Ko riguna da ta siyo masa masu tsada a ranar da ta saro hijabai na siyarwa, don ta fike da shi wajen nuna masa sana'a hijaban ke shigo mata da kuɗi. Tana gama sayan hijaban ta siya wa Hamud haɗaɗɗun riguna masu tsada da jeans da turare, don ta ga yana masifar son ƙananan kaya. Sai dai ko da ta gama nuna masa hijaban da ta saro cikin taya ta murna, ya mata addu'a Allah ya kawo kasuwa, ta ba shi kayan da ta siyo mishi. Haka ya rufe ido da faɗa ya dage ba zai karɓa ba. Sai da ta kwana biyu tana masa kuka, ta fara masa maganar Bintu da ya hana ta kiran sunanta a gida. Ta ce da ita ce ta siya masa da hannu biyu zai karɓa. Ita bata san me ya saka yake mata haka ba. Ai idan kana son mutum baka gudun abin hannunsa. Amma idan ko baka son mutum ba za ka so abin hannunsa ba. Da haka ta samu ya karɓi kayan. Ya ƙara da mata gargaɗin kar ta sake cewa za ta masa haka. Idan ta ko wallahi ba zai karɓa ba. Idan tana so ta samu ya kula ta sai ta yi ta dabaru. Sai ta yi da gaske yake ba ta haƙƙinta da bata iya ce kullum ya neme ta ba. Wani irin ƙauna take wa Hamud har take jin ba za ta iya jure ganinsa da wata ƴa mace ba. Duk wani abin da ta nuna tana so na kwaɗayi. Haka duk da cikin nata ba mai saka ta kwaɗayi ba ne, haka Hamud ke kawo mata. Har takan ji ƙila ya fara santa ne, shi ya saka yake iya ƙoƙarinsa wajen kyautata mata. A cikin irin hijaban da take siyarwa, ta ɗauka wa Hajiya Amina da yayarta Jawahir. Ko da ta kai musu, cewa Hajiya Amina ta yi Hamud ne ya ba ta jari, ya ce ta ringa ɗan sana'a a cikin gida. Hajiya Amina ko Jawahir da mahaifinta suka ringa murna suna yi wa Hamud addu'a. Sai kuma aka dawo da magana Abdul, dama ba alheri ba ne shi gare su. Hamud ɗin dai shine alheri, duk ba su kawo zai iya riƙe ta haka da kyau ba. Dan ba su ga Amata a wulaƙance ba, tamkar ma wacce take auren mai kuɗi. Sai gashi an magana Binti suka yi, akan gajen haƙurin ta ya saka ta rasa miji nagartacce irin Hamud. Binti daɗin yaban da aka yi wa Hamud ya saka da ta tashi tafiya ta ciro 20,000 ta ajiye ta ce Hamud ne ya ce ta ba su. Nan Hajiya Amina kuma ta fara magana tana, ke fa Amata yanzu mun fiye yadda da ke ba. Yanzu bayan jarin da ya baki har wani kuɗi ya ƙara baki ki ba mu? Haka ba kika ringa mana ƙarya Abdul na kashe miki kuɗi, ashe ta ƙarya ne. A yau ina yau kaina tambayoyin inda yake samun kuɗin da yake wa kanki abu. Ki zo ki sara mana ƙarya ki ce Abdul ne ya miki. Kin tabbata Hamud ne baki 20,000 ɗin nan ki kawo? Kuka Amadu ta rushe da shi tana, ni ban san me saka kika kasa yadda da ni ba Hajiya. Wallahi ko a baya Abdul ke min hidimar. Yana neman hanyar da zai fasa auren ne kawai ya saka ya ce miki haka. Idan ba Hamud ne ya bani kuɗin nan ba to ai ina zan samu Hajiya. Yanzu laifi ne dan na zo gida da alheri? Wani kuɗi ya samu ya ce na zo gida. Har gobe yana ganin an masa mutunci an aura masa ne ba tare da ya kashe ko sisi ba. Sai kuma kawai Hajiya kice ƙarya nake yi? To idan ba shi ya bani ba waye zai bani? Ai na zan samu kuɗin to. Amatu kenan. Na ga dai ba wani shahararren mai kuɗi ba ne shi. Shi ya saka nake kokonto ko shi ya baki. Amma tun da kin dage shi ya baki, shikenan. Kya masa godiya. Ko kuma dai zan kira shi na masa godiya. A'a Hajiya, ya ce baya so a kira shi. Wallahi har faɗa min kafin ya bani. Wiki ya ce nan Allah me yasa yake son kina haka ne? Ahmad ta ce cikin ɗan faɗuwa gaba da tashin hankali. Shafta min ta Hajiya Amina za ta iya kiran Hamud a waya. Ta ce za ta masa godiya ta tona mata asiri. Ana zaune ƙalau. Jawahir ce ta saka baki wajen yi wa Hajiya Amina magana. Amadu ko ta faki idan Hajiya Amina ta ɗauki wayarta, ta yi blocking ɗin lamba Hamud tare da gogewa gaba ɗaya. Jide ma tana da damar ma kawo hijaban da kuɗin. Sila asirinta da Hajiya Amina ta tona Abdul ya fasa aurenta. Sannan dan ba ta da hankali ta yi wannan batan basira, ta zo tana tona wa kanta asiri. Kasa jiran Hamud ta ya zo ya ɗauke ta. Dan ta roƙe shi idan ya taso ya zo ya ɗauke ta. Tana tsoron ma ya zo ɗaukar ta ya ce zai shiga su gaisa da Hajiya Amina ta tona mata asiri. Sai da ta koma gida ta kira Hamud a waya. Ta ce masa ta dawo gida ma ba sai ya biya ɗauko ta ba. Hamud ko ya ce mata to shikenan. Inda Amadu ta tambaye shi me zaka dafa masa. Hamud ya ce ba sai ta yi wahalar girki ba, zai kawo mata abu ta ci. Ire-iren wannan abin da Amadu ke mata na kulawa ya saka take ƙara faɗawa kogin sansa. Hamud yana iya bakin ƙoƙarinsa wajen ganin ya bawa Ahmadu kulawa. Daga lokacin da ya mata alƙawarin zai canza ya canza ɗin. Sai dai duk abin da yake yi ya kasa jin ɗugan san Ahmadu a zuciyarsa. Duk ƙoƙarin da take nan ta ga ta kyautata masa da su kwalliya, girki da sauransu, duk ya kasa santa. Dan dauriya kawai yake yi wajen ba ta kulawar da bata kai zuci ba.
Idan akwai abin da yake daurewa wajen yin sa, ya kuma tsana, bai wuce idan zai sadu da ita ba. Bai san me ya saka yake jin haka ba, ko dan baya son ta ne? Mafarkin da yake da Binti ya fi sama masa nutsuwa sama da Amatu da yake aure. Ya gama sadaukarwa akan san Binti shine kaddararsa. San mace take gidan mijinta ta manta da babinsa shine kaddararsa. Abu ɗaya kuma da ya fara ɗan masa yawo a zuciya bai wuce tunanin yawan kuɗin da Amatu ta bashi ya karasa gidansa ba. Da akan dole ya karɓa. Kuɗi ne kusan miliyan kaɗan ne babu. Kawai mamakin da ya ɗanyi sanin da yawa gidansa Amatu baya jin mahaifinta yana da irin kuɗin da Amatu ta ce ya bata ta jajari. Sai kuma ya kwaɓa zuciyarsa da tunanin gilashe ɗin ke son kawo masa zarginta. Don idan ba su suka bata ba, ba ta inda za ta samu wannan kuɗin. Amatu a budurwa ya same ta, bai taɓa ganin ta yi wani abu ba tun tana budurwa da ke nuni da bata da kamun kai ba. Balle ya mata zargin wani abu. Da kira ya yi wannan zargin a ransa, ya ci gaba da iya ƙoƙarinsa wajen sauke duk wani haƙƙin da take rataye a wuyansa. Zuwa biyan ta kuɗinta da ta ranta masa, don bai san me ya saka ya ji ko ƙwandala ta baya buƙata ba. Ko biyar baya so ya ga ta kashe masa a cikin gida. Sai kuma Allah ya ɗan buɗa masa yake samun aiki sosai. Har mahaifiyarsa ta huce masa, sila auren Amadu da ya saka yake ganin buɗi. A yanzu zai iya cewa ya ci ƙarfin duk wata buƙata ta gidansu da gidansa, sai dai ɗan abin da ba za a rasa ba. A ranar da ya ga Binta da ciki ko bacci bai iya yi ba, don wani irin mahaukacin kishinta da ƙaunarta ya motsa masa har da kukansa. Dan ya tuna yadda suka dinga tsara rayuwarsa da ita, da yadda zai na saka tsumma a cikinsa yana gwada tafiyarta. Kalar rayuwar da ya tsara masa sun zauna daram a zuciyarsa, da ganinta da ya saka ya ji kamar zai zauce. Yanzu da wani Binta take wannan rayuwar, yanzu duk sanda ya mata wani za ta fara haifa wa 'ya'ya? Sai da ya kwana biyu Amatu bata gane kansa ba, da ƙarfin addu'a ya fara gane kansa. Kishin da yake ji na Binta ya saka yake jin kamar tsanar da yi. Da ƙarfin tuwo yake son ya cusa Amatu a cikin zuciyarsa, ya manta Bintu. Abu dai ya gagara. Haka ya ci gaba da danne abin da yake ji yana bawa Amatu kulawa da tunanin wurin cikinsa da take ɗauke da shi dole ma ya so ta da ƙarfi. Ya sha jin ina ma Bintu ke ɗauke da cikinsa ba Amatu ba. A cikin kuɗin da ya ranta na Bintu kaɗan ya rage masa ya biya ta. Abin da ya ɗauke masa hankali kuma daga ɓacin ran ganin Bintu da ciki, bai wuce kiransa da aka yi interview na aikin da yake nema a wani kamfanin oil and gas ba. Ya fitar da samun aikin gaba ɗaya suka yi masa text ta email ɗinsa akan ya zo interview. Faɗar farin cikin da ya tsinci kansa a cikin ɓata baki ne. Haka ya je interview ɗin da addu'a a bakinsa, da addu'a iyayensa da ya roƙa akan baya so kowa ya sani. Ko alama faɗa wa Amatu bai yi ba, har kuma ya dawo daga interview ɗin suka ce za su tura masa saƙo nan da kwana 3. A cikin kwana 3 da suka ɗiba masa, ba wani aikin da yake sama da addu'a, don matsawai ya samu wannan aikin ya warke. Ko bai zama hamshakin mai kuɗi ba, zai zama mai kuɗin. Dan gida da mota ga albashi lafiyayye. A yau ya ci karo da saƙon congratulations ta email ɗinsa akan ya samu aikin, inda ya ringa zuba sujudi shukur a ɗakinsa. Ba wanda zai fara faɗa wannan news ɗin sai iyayensa. Bai san me saka ko kaɗan ya ji baya so ya faɗa wa Amatu ba. Ƙarfe 8 ya shirya ya fice daga gida. Amatu kuwa kamar ta yi kuka dan bai ci abincin da ta sha wahalar girkawa ba. Ɗaki da kuma ta kwanta da sleeping dress ɗinta da iya gwiwa ne. Duk san ta ja hankalin Hamud take wannan shigar. Cikin jikinta ya ɗan taso ba sosai ba, sai nonuwanta da suka ɗan ƙara girma. Yunwa da bata ji ya sa ta kwanta, da zuma sai ƙarfe 10 ta tashi ta ɗan gyara gida. Bacci bai gama ɗaukar ta ba ta ji ana buga gidan da ƙarfi. Wani irin tsaki ta ja tana tunanin ƙila Ayuba almajirinta da ke mata aiki ne yake buga gida. Dan a irin wannan lokacin yake zuwa idan zuba mata da shara ya share ƙofar gida. Masifa kawai take ko takalmi bata saka ba, ta nufi ƙofar, tana ɗaura zani akan sleeping dress ɗin. Tana kada Allah kar ka fasa min ƙofa, wani irin banzan bugu ne wannan? Ta buɗe ƙofar. Wacce ta tozili da ita ya saka ta saki ihun salati ta fara ƙoƙarin mai da ƙofar ta rufe da ƙarfi. Bintu. Wani irin mahaukacin bugu ne wa ƙofar jikina yana karkarwa, so kawai nake na ido biyu da Amatu. Don ko bata buɗe gidan nan ba sai na haura na shiga ciki. Sai Allah ya taimaka bata tsaya tambayar waye ba. Na ji tana masifa, da yasa na ji hannuna ya ƙara ɗaukar rawa. Saboda matsuwa da ne ta buɗe. Tana buɗewa ta ja baya cikin salati. Ganin tana ƙoƙarin mai da ƙofar ta rufe ya saka na tura ƙofar da ƙarfi tare da hankaɗa da ciki. Bintike ce? Ta ce cikin wani irin tsoro tare da zaro ido waje. Da ta ga na kulle ƙofar na zare makulli na yar. Cikin wani irin murya na ce, ni ce Amatu. Baki tsammanin gani na ba ko? Kwasa ta da gudu ta ciki, inda na bi ta cikin zafin nama muka zube a bakin ƙofar falon. Na kai wa wuyan ta shaƙa da ƙarfi, duk wani ƙarfi na a wuyan da na tara. Na fara magana ina, Amatu, ni za ki ciwo amana? Sai na ji shaƙar bai min ba. Dan maganganun Alhaji Yahaya ne ya dawo min tamkar ranar yake min.
Na saki wuyanta a hukace, na hau ruwan cikinta. Na rufe ta da duka da hannu biyu. Amatu, ni zaki wa shari ki ci amana ta? Ni zaki wa haka ki cinye min kuɗi na? Ki aure min saurayi? Iya nan bai ishe ki ba sai kin yi min shari? Duka na ji ta kai wa cikina da ya saka na sakin wani irin ihu, inda ta hankaɗa ni da ƙarfi. Na sauka daga kanta, ta yi wani ɗaki da gudu. Na bi bayanta, nan tura ƙofar ta zo ta yi, na hankaɗa ta ciki da ƙarfi, inda na ga ta haye samun gado tana girgiza kai da. Kuɗin ki nan Bintu, ban cinye miki su ba. Dan Allah dan Annabi ki bari na baki. Idan Mahmud ne wallahi zan saka ya sake ni. Bintu, dan Allah ki haƙuri, wallahi tallahi ba amana ki na ci ba. Wani irin murmushin yaƙi ne ina jin ƙirjina kamar ya faso. Har lokacin maganganun Alhaji ya yake dawo min kaina. Wallahi ba kuɗin kuwa auren Hamad ne yake min ciwo ba. Yadda ta iya samun Alhaji Haya ta tona min asiri a wajensa. Ta ƙara da min sharki ƙona min zuciya da gangan jiki. Ahmad, cutar da ta min ba zan iya jurewa ba. Hannu na zura cikin doguwar rigata na zaro wuƙa, inda Amadu ta saki wani wawan ihu tana, "Bintu, kar ki min haka. Ki rufa min asiri, na haɗa ki da girman Allah, kar ki cutar da ni." Gidan wuƙan na cire na yar, na ɗaga wuƙan ina kallon Amatu. Inda Amatu ta yi tsalle tana neman wajen ɓuya ta ci gaba da ihu. Ko kaɗan ban ji wani tausayin ta ko na yi tunanin ba zan iya kashe ta ba. Hasali duk cutar da ta min ya hau damun ɗaya bayan ɗaya. Ina jin damga ana ingiza ni da na hau kan gadon. Da suke wukar na zuba wa Amatu ido ina, "Amatu." "Na'am Bintu." "Kashe ki zan yi Amatu." "Bintu, dan girman Allah kar ki kashe ni. Bintu, idan kika kashe ni me ribarki? Bintu, kar ki manta ƙawancen mu. Bintu, kar ki manta yadda muka taso da ke. Bintu, sheɗan ne yake son shiga tsakaninmu. Na san na miki laifi ban kyauta ba. Amma laifin da na miki bai kai ki ce za ki kashe ni ba Bintu. Bintu, ko dan cikin jikina da bai ci ba bai gani ba. Bai kamata ki kashe ni ba. Bintu, na san ki da tausayi da yafiya tun muna makaranta. Dan Allah ki haƙuri kar ki kashe ni." Murmushin yaƙi na ƙara yi, ina jin magana da tamkar zuga ga zuciyata akan nawa gadon na cika mata. Jikina har rawa yake wajen son ganin na lima mata wuƙar. Na hau juya wuƙa a hannuna ina, "Kin tuna wancan nami kika je kika samu mijina kika tona min asiri a wajensa? Har kika faɗa masa Hamud nake tara kuɗi kuma yana kwanciya da ni?" Ido ta zaro waje tana girgiza kai, inda na fara takawa kusa da gadon. Dan a saman gadon take har ta saki fitsari a jikinta. "Kin samu Alhaji Haya kin faɗa masa haka ko baki faɗa masa ba?" Kasa magana ta yi illa haɗe hannayenta da ta yi da hannu biyu alamar roƙo tana, "Ki dubi girman Allah kar ki kashe ni Bintu, ko dan cikin jikina." "Au, ciki ne da ke?" A daidai lokacin da na hau kan gadon, ta duro daga kan gadon ta fara ƙoƙarin guduwa ta yi ƙofa. Inda na bi bayanta, duk da cikina da na je na son hana na gudu, saboda dunƙule min da yi. Na jawo rigarta ta baya, na kai mata duka da wuƙar. Take na yage mata fata tun daga bayan wuyan da har wajen duwawunta. Inda ta saki razanannen ihu ta zube ƙasa. Na ɗaga wuƙar na ƙara kai mata jikinta. Ban damu na same ta ko a ina ba, ta riƙe wuƙar da hannu biyu muka fara kokowa da ita. Dan da ƙarfi ta riƙe wuƙar. Har lokacin tana ihu, ga jini na zuba ta bayanta yana bin ƙasa. Ina jin bugun ƙofar, amma sai na ji na matsi na caka mata wuƙar kawai kafin a kawo mata agaji. Da iya ƙarfin da ta riƙe wuƙar na kasa karɓa. Ban sanya ake ta riƙe wuƙar da hannu ɗaya ta kai wa cikina wani irin wawan naushin da ya saka na sauka daga kanta. Da ɗan ihu da wani irin azaba da na ji ya ratsa ni. Ihu nake saboda azabar da na ji, Amatu ko ta miƙe cikin zafin nama. Ta ɗauki wuƙar da na saka mata, ta yi kaina da sauranta tare da ɗaga wuƙar sama. San ban san abu zai juye haka ba, ashe ajali ke kira na. Na rufe idona ina karanta kalmar shahada, dan na san sai ta cika min wuƙar. Ƙarar faɗuwarta da ihu da murya Hamud da na ji akan Ahmad kashe ta zaki ya sa na buɗe idona. Mai da idona ne na rufe saboda murɗa min da na ji mara ta na yi. Da azaba ya saka na ji kamar numfashi na zai ɗauke. Na hau salati ƙasa ƙasa. Inda na ji Hamud na zabga salati. Amadu kuna ihun ni ne shigo don na kashe ta. Ina ga bayanta ta nuna masa da ya saka ya zuba salati. Ni dai ban iya buɗe idona ba. Inda Amadu ta cigaba da kururuwar ihu tana kai ta asibiti kafin jinin ta ya ƙare. Ni ko asabar da na je saka na sakin ihun salati. Inda na murya Hamud a kaina yana, "Amatu, me kika mata ne? Me ya haɗa ki da ita?" "Hamud, ba ga ciki na ba ne? Ba ga yadda ta yanka min baya da fuska ba? Ai na ga na taɓa ta da wukar. Ina shirin cika mata ka shigo Hamud, wai baka da ido ne? Wajen Binta ya kamata ka tafi ko asibiti ya kamata ka kai ni?" Salatin na cigaba da yi ina yarfa hannuna saboda azabar da nake ji. Inda na dan buɗe idona na ga Hamud ya wajen Amatu da ke kwance tana kururuwa. Yankan da na mata ba ƙarami ba ne ba, dan jini ke zuba. Jinin jikinta ma ya bata min doguwar rigar jikina. Ba wanda ba zai yi tunanin yankewa ni ma ne ba. Inda na je yana salati da ƙarfi yana, "Wannan wani irin masifa ne? Me ya kawo Binta gidan nan?"
Ya aka kuka yanki juna haka? Hamud, Hamud, ka kai na asibiti, zan mutu. Na ji dace da kyar ta wani irin jijjiga. Ni ko so nake na tashi na fice daga gidan. Ƙoƙarin miƙewa ne, inda na wani irin azabar da ban taɓa jin irinsa ba. Na saki wani wawan ihu. Gaba ɗaya tafiya ne zan faɗi, inda na ji muryar Hamud da ihun Salati, sai ji ne kamar an cafe ni. Daga nan ban ƙara sanin inda kaina yake ba. Hamud, ko da ya bar gida sai da ya siyi ƙosai mai zafi ya yi sadaka kafin ya isa gidansu. Rabon shi da ya ji farin ciki haka tun lokacin da yake tare da Bintu. Ji yake kamar a mafarki, don wannan aikin da ya samu ko wata 6 kawai yana aikin, ba ƙaramin kuɗi zai samu ba. Don albashinsa na da bala'in kauri. Sai ji da ma Bintu ba ta yi gajen haƙuri wajen rabuwa da shi akan shi talaka ba ne. Da yanzu tare za su gina rayuwarsu cikin farin ciki. Albashinsa na biyu idan ya ɗauka da ita zai fara siyawa mota. Sai dai Binta sai ta ɗauka a haka zai ƙare a aikin bakaniki. Ta ɗauka wata rana shi ma Allah ba zai dube shi ya amsa masa addu'ar da yake yi da ya daɗe yana yi ba. Ƙarin farin cikinsa bai wuce haƙurin da ya riƙe talaucinsa a lokacin da abokinsa ya ringa masa ta yin aikinsa ta yara ba. Yau gashi ya samu aiki ta hanyar halal. Ko da ya isa gida ya faɗa wa iyayensa, tamkar su zuba ruwa a ƙasa su sha don murna. Mahaifiyarsa har da kukan farin ciki, ƙannensa ma ba a ba su a baya ba wajen murna. Sai dai iyayensa suka gama masa doguwar addu'a fara aikin asa'a da wa'azin ya ji tsoron Allah, kai ya canza halinsa idan ya ga kuɗi sun fara shigo masa. Ya ringa gyaɗa kai da insha Allah ba zai canza ba. Mahaifiyarsa ta kira sunansa ta fara magana da Hamud. Yarinyar nan Amatu, a yanzu nake so ka ƙara ta da kyau da amana, ka kyautata mata da iya ƙarfinka. Yarinyar nan ta so ka a lokacin da baka da komai. Ba zan taɓa jura ka wulaƙanta ta ba. Dan ina tuna wancan yarinyar da hakuɗin auren ta ka kai, amma wai saboda baka da kuɗi ta guje ka. Wallahi sai na ji wani irin baƙin ciki ya rufe ni. Har gobe na kasa manta butulcin da ta maka, duk da ta yi aure. Ami, Allah ya dama ba matata bace ko da bata butulce min ba. Dan Allah ku ban maganar ta. Ai shikenan na bari. Ni dai ga Amatu ka ringa kyautata mata. Matar rufin asiri ce. Idan Allah ya sauke ta lafiya, lifan nan da baka yi mata ba, sai ka mata. Inda hali akwati dozin guda. Ai yarinyar nan ta gama mun komai a rayuwa. Har a gidan nan ta zauna saboda bata damu da ƙyalƙyalan duniya ba. Aka bata jari ta ɗauki kuɗin ta baka saboda ka gyara gidanka. Habawa, ai yarinyar nan ko bana raye idan ka zalunce ta ban yafe maka ba. Ka riƙe ta da amana. Duk abin da take so matsawar kana da shi bai fi ƙarfinka ba, kai mata ka ji ko? Hamud gyaɗa kansa yayi dan Amatu ta siya zuciyar mahaifinsa da idan ta fara yaban Amatu har mamaki yake, duk da Amatun ta cancanci yaban. Dan ta yi abin a yaba mata. Amma yadda take zurfafa soyayyar Amatu ne yake sake ganin yayi yawa. Dan da dukkan alamu a gaba ma za ta iya ce masa ba zai mata kishiya ba. Shi kuwa haga Allah a gaba yana addu'a ya haɗu da wacce zai so ya ji yana ƙaunarta ya aure ta. Dan Amatu baya jin zai taɓa jin ƙaunarta a zuciyarsa. Zai dai zauna da ita saboda aurensa da ta yi ba tare da damu da yana da shi ko ba shi da shi ba. Ko yanzu da ya samu aikin nan baya jin zai iya gaya mata. Ila a gaba zai faɗa mata. Zai bar ta akan aikin kanikanci yake tafiya har yanzu. Saboda kar mahaifiyarsa ma tsautsayi ya sa ta faɗa wa Amatu, ya sa ya fara magana yana. Ammi, dan Allah bana so Amatu ta san na samu aiki a yanzu. A gaba zan faɗa mata da kaina. Ammin cikin ɗan mamaki ta ce, me yasa ba ka san ta san ka samu aiki? Akan me yasa kake son ka ɓoye mata irin wannan abin farin cikin? Idan baka faɗa wa matarka irin wannan abin farin cikin ba, wa kake so ka faɗa wa alherin da ya same ka? Zan faɗa mata Ammi, amma ba yanzu nake so na faɗa mata ba, dan Allah bana so ta sani yanzu. To, ikon Allah. Haka kawai kana zaune da matarka ba za ka faɗa mata ba? To ai shikenan. Allah ya sa dai ka fara aikin asa'a. Amin amin. Hamud da kire karya a gidansu, don ji baya jin yunwa ma gaba ɗaya. Hira Ammi ta ɗan jashi da shi kafin yi mata sallama akan zai tafi gida ya canza kaya ya wuce kamfani dan ƙarfe 10 zai je can. Tun kafin ya isa ƙofar gidansa ya ji kamar ihun Ahmadu. Ga almajirai da suka ɗan cika ƙofar gidan. Don unguwar da ya gini babu mutane sosai, sabuwar unguwa ce mutane duk sun yi gini ba su tare ba. Alhamdulillah, tafkin tsakar gida nan za mu kwana. Kada ku manta, muna cikin gasar fitattun ƙarshen shekara. Idan labarin ya ƙayatar da ku, ku taya marubuciyar da like a kashi 10 farko domin ba ta damar cin wannan gasa. Na ku har kullum Umar Mai Sanyi, limamin tsakar gida.